A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa. Alhamdulillahi wahda. Alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Thumma allazina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Alhamdulillahi allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ahbabihi wa atba'ihi wa ala kulli man sara ala zarbihi wastanna bi sunnatihi waqtafa atharahu ila yawmiddin. Summa amma ba'd, ‘yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa tamu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahli Riyadus Salihin, ko sauran kafafe na sada zumunta wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da, in mun ga waɗansu muhimman al'amura sun bujuro, muke hutowa mu ka tsokaci a game da abubuwan da suke faruwa a dangance da siyasa ta gida ko ta waje. To kamar yadda na ce muku, wannan hili na Afirka Mu Farka ba hili ba ne kaɗai na fashin baki na siyasa. Hili ne wanda ana fashin bakin na siyasa, kuma fashin bakin abin da ya shahi addini ana yi, abin da ya shahi kuma ci gaba na rayuwa duka iya yi, ko in su ƙalubale abin da ya shahi harka ta tsaro da sauransu, komi ana yi a cikin shi. Wata makaranta ce shi wannan hili na Afirka Mu Farka. Saboda shi aka sa Afirka Mu Farka, saboda ɗan Afirka sai kowa ya farka a lokacin da shi yake farkawa. To Allah ka sa mu dace. To a yau muna rana ta 22 na wata na Safar, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda shine daidai da 16 na wata na Ut 2025. To Allah ya taimake mu, Allah ya muna muwafaka. To ai kun ga shimfiɗar ma da aka yi kenan, za a ɗan shigo cikin fagagi na almajirai za a ce ko? To Allah ya sa mu dace. Don haka, kamar abin da ya sa ka ga na shigo da wannan, shi wannan buɗewar ma irin buɗewar wannan da na buɗe, saboda kenan mutane su san kenan abu ne wanda za a kawo shi, wata matsala za a iya ɗaukowa a kata ta mahanga ta addini. To kenan gara a yi buɗiya irin na addini, irin yadda malamai suke hawa mumbari. To ni na gaya muku ba wani kan tagareren malami ba ne, amma alhamdulillahi la fakara, kuma ba jahili ba ne. To Allah ka sa mu dace. To don haka wannan, kamar irin sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ai kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa a cikin Qur'ani, duk in kuka ji wata musiba ta taso, to kawai abin da Allah ya umurce ku ku yi shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko mutuwa aka maka aka ce wane ya rasu, kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un in ka ji ta to ka san wani babban al'amari ne ya faru, kuma na rashin jin daɗi. Shine kenan daga Allah muka huto, zuwa gare shi za mu koma, shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda me na faɗi wannan kalma? Saboda wata kalma da ta yi yauni, ta yi ƙamari, ta yi muni da muka ji wani bawan Allah daga cikin lauyoyi a Nijar ya huto ya ambata, ya furta wani furici wanda akwai furicin da zaka hudda, ka furta da garaje, kana iya hudda kanka daga musulunci in baka ankara ba. To amma wani bi da fa in mutum kamar da jahilci ya yi shi kuma aka faɗakar da shi, sai ya tuba ya koma ga Allah, to Allah sai ya karɓi tuban shi. To ina kiran wannan bawan Allah wanda na ga an yi ta turo mini, ko wani daga cikin lauyoyi ne na 'yan ƙungiya ta 'yan lauyoyi na Nijar wanda suka fito suka yi ta wani zanga-zanga su kwana biyu na wani yajin aiki da sauransu. To shi ta mishi ciwo, ya fito dan ya ba 'yan uwan shi lauyoyi, 'yan ƙungiyarsu na lauyoyi, 'yan sandika na lauyoyi kariya, har ya kai ga saɓan Allah. Na nuna cewa iya huto na huto da dokokin Allah. To ina mai mishi nasiha a matsayina na ɗan uwan shi musulmi, ya dawo bisa kan hayyacin shi. Wannan kalma da ya faɗi ta yi muni, ya zo ya nemi gafara ta Ubangiji. In ya so kuma ya huto ya nemi afuwa ta 'yan uwa musulmi wanda wannan kalma ta ɓata musu rai. Wannan nasiha ce nake mishi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mumu, A cikin hadisi ingantacce, addinun nasiha, addinun nasiha, addinun nasiha salasa. Addinin nasiha har so uku. Liman ya Rasulullahi, zuwa ga wa yake kasance nasiha? Yace lillahi azza wa jalla. Ana nasiha zuwa ga Allah kaka shine ayi tauhidi, ba kai ka je kama Ubangiji subhanahu wataala ba nasiha, a'a, kai tauhidi, ka kadaita Allah da ibada, shine kama kai nasiha. Shine wal kitabihi wal rasulihi wal a'immatil muslimina wa a'ammatihim. Wannan hadisi ne ingantacce. Dan haka addini shi nasiha ne. Zaka ma duka ƴan uwanka musulmi, zaka ma manzan Allah da ake cewa ka mishi nasiha, miye ka bi sunnar shi. Abinda manzan Allah, abinda ake cewa sunna, ba irin waɗansu ababe da aka da sunan sunna ta manzan Allah. Sunnar manzan Allah, arme sunna ne, sallah sunna ce, azumi sunna ne, biyayya ga iyaye sunna ce, kyakkyawan ɗabi'a irin na manzan Allah sunna ne. Duka waɗannan abin sunnoni ake ce musu. Sunnar manzan Allah ba ita bace kawai dan ka bar gemu kuma kana iya cutar mutane, ko ka ɗallage wandonka kana iya cutar mutane, ko kaza da sunan waɗannan ita ce da'awar sunna. A'a, duk wanda yake sallah, yake azumi, yake wannan, iya sunna ta manzan Allah, tunda waɗannan su ne gimshiƙai na addinin musulunci, su ne abin da manzan Allah ya bar mu na gado na addini wanda muka koya a gare shi. To wannan sunna ce, hanyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ita ake ce ma sunna. Bayan da aka siyasantar da addini ba a yanzu, waɗansu suna gani, waɗansu suna hudda waɗansu daga cikin musulunci ma, su ce a kai ba ɗan sunna ba ne, wancan ɗan sunna ne, wancan ɗan bid'a ne, wancan ɗan kaza ne, wancan ɗan kaza ne. Wannan duka Allah ya bayani a cikin Qur'ani. Wanda suke bibiya ta a cikin kafa ta Ahlul Riyadus Salihin, wannan bayani duka sun san shi. To dan haka sai mu ci gaba a game da wannan lauyoyi da suke tada kail baya yanzu a Niger. Kamar da shi wannan dan uwa ina ƙaunar shi ce saboda shi na mushi nasiha dan ya dawo ya koma ya nemi gafara ta Allah subhanahu wa ta'ala a game da kalmar da ya furta. Na da irin kamar jahilci ya nuna tunda ƙasar Nijar dai babu wata doka da ta nuna kaza, ya halitta ma kenan a je a yi arme na jinsi. Ko da wannan kin Nijar ya sa, a matsayinka na musulmi, in ka fahimci addinin ko ka ba addinin muhimmanci, wannan kalma mutum ba za ka fito ka furta ta ba. Akwai ganganci sosai, akwai ganganci sosai. To amma tun da shi iya ga lauya ne, wani karatu ne karanta a bisa kan aƙida shi ce ke ta wancan wadda shari'a ce ta kakkace min mata Kirista, ko a Kiristiyanci ko a Yahudanci babu arman jinsi, babu wani littafi na sama da ya sabko ya halatta arman jinsi. In akwai shi, kai wannan bawan Allah lauya ne ko, sai ka je ka kawo mu shi. Babu. Don haka mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Shine hatsarin, shine irin yanda guba da wannan colonisation kin nan, mulkin mallaka da Turawa suka mumu ya bar mumu. Yanzu ga irin wannan bara gurbi da ake ta samu, ga irin waɗannan 'yan boko aƙidal da suka kwankwaɗi boko, babu addini, babu sanin addini, babu aƙida, ba komai. To haka suke gani wannan bokon, gani suke shine ilimi a rayuwa ta duniya. Duk wanda suke gani bai yi ba wannan bokon, gani suke jahili ne. Su kuma ga su jahilai murakkab, in kana nema ka kai kasuwa ka saida, ga su nan. To Allah ka shirye mu. Don haka wannan bawan Allah, ina kiranka, ina tausaya maka, wallahi ka je ka nemi gafara, ka je ka nemi gafara. Ka yi ganganci sosai. Da lauyoyin da duka suka zo suke ta kariya, suna ba 'yan uwansu kariya da sauransu a bisa kan saɓan Allah. Ya za ku kare kanku a bisa kan saɓan Allah? Dokar wannan da aka ce ta an yanke shari'a ne, ina ji abin da ya kawo rikicin, shari'a ce aka yanke ga waɗansu 'yan mata guda biyu da suke maɗigo a Nijar, ƙasar musulmi. 99% aka ce musulman, 99 cikin 100 aka ce duka musulmi ne a Nijar. To sai kawai yanzu aka ce a gashi nan, kuma a cikin kundin tsarin Nijar ma babu zancen arman jinsi. Ko a cikin kundin tsari na Nijar, in kai lauya ne na shari'a, ka karanta constitution kin Nijar, babu inda aka sa a constitution kin Nijar aka ce gashi arman jinsi. Kuma duka wani juju da sauransu ƙarƙashin constitution ne kake, ita ce za ka bi. To a constitution kin Nijar nake so a huddo mini inda aka sa aka ce a je a arman jinsi, babu shi, babu shi. Duk da aka kawo mu laïcité, aka ce wai mu wani un pays laïque, un pays à 99% musulman, ƙasa wadda take 99% mazlum, aka ce a'a, ai mu kawai wannan gashi da suna ne, mu laïque ne. To a ina ne muka zama mu abin ne ne? To da haka, to a wancan tahiyar ce ta wa'ancan 'yan demokrasi da sauransu, wanda na ce muku tun independence nasaru ne duka, constitution kinsu ce aka ciro aka kawo aka dasa mu.
Aka ɗauko ta aljihu aka kamu. Shi yasa nake muku magana kullum, nake ce muku ni yanzu ba zancen refondation ba nake muku ta Nijar fa. Ina muku zancen fondation ne ake ta Nijar. Tunda ƙasa ce wadda ba a gina ta ba a bisa kan mœurs kinta da culture kinta da tradition kinta. A yanzu ne muke gina Nijar a bisa kan al'adar mu da abun mu na gargajiya da muka gada da mœurs kinmu da sauransu. Yanzu ne muke retrouver kinsu, yanzu ne ake fonder kin Nijar. Kuna ganewa? To amma a tahi da a sunan refondation kin, tunda yanzu ita muka saba da ita. Amma ni ina ce muku fondation ne muke yi a yanzu na Nijar. Shi yasa waɗansu kenan da wahala za su gane abin da ake, tunda wancan su a inda aka rene su ne, kwakwalwarsu ta tashi a bisa kan wancan renon horon shi da aka yi, wanda hal a lokacin da aka zo 26 juillet akwai burbushi da yawa na abin horon shi. Wannan aƙidar tamu da aka sa mu tun makaranta ta lakwal, duk abin da muke karantawa tarihin wanda ake girmama su ne nasaru. Duka abin da ake gwada ma, ko wannan tarihi da ake baka naka sai a juya maka shi. To a yanzu ne muke nema duka mu maido tarihin mu. Shi yasa shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani yake insister a kowane lokaci, kuke ji iyaka tarihi a kan shi. Iya kishin ƙasar shi ne, shi yasa ya je karanci tarihin da kyau. To yau shi muke so duka 'yan Nijar masana ku je ku karanci tarihin ƙasar ku, ku san ku su wane ne, daga ina kuka fito, ina za ku. Ka san kai wane ne da farko. Kai da baka san waye kai ma. To kuma duk wata al'umma wadda bata san tarihinta ba, to za ta maimaita kuskurenta na baya. Me yasa in kuka ɗauka a cikin Ƙur'ani, Ƙur'ani kaso 1 saman 3 duka tarihin al'ummomi da suka gabata ne Allah ke kawo mu. Saboda me? Saboda mu ɗauki izina, mu ɗauki darasi. Kuma a kullum sai Allah ya ce muku, "Tilka ummatun qad khalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum." Ko ba haka ba ne? Malumai, in na yi daidai? To dan haka mu lura a yanzu Nijar tahiyar da muke, tahiya ce muke ta gina ƙasa. Yanzu ne ake fondation na Nijar, yanzu ne ake ɗora tubali na sabon waɗansu 'yan Nijar. Kenan akwai wahala. Shi yasa yanzu mutane yanzu da suke gani kamar waɗansu suna hutuwa suna abubuwa, a'a, dama ai komi sannu sannu ne. Da yanzu daga ɗan wani lokaci yayi, duk wanda ya zo da irin wancan aƙida ta tura, shi da kanshi ya san kyamata shi za a yi. To yanzu shi yasa muke hudda ma, muke lallashin mutane su gane tahiyar da ake yi a yanzu. Wa'annan sabon ɗalibai yanzu da za a riƙa former yanzu a Nijar cikin mataki-mataki na aji-aji, tun daga primary, tun daga primaire, aji na farko, aji na secondaire, waye, seconde, lycée, university da sauransu, duka za mu tahi mu sake ababen waɗannan wanda aka mallake kwakwalenmu. Tunda ai ita ƙwaƙwalwa, aƙida in ta shiga mutum wahalar bari gare ta. Yanzu duk yau wahalar da ake yi ko cece kuce da ake a bisa kan addini ba aƙida bace? Waɗanda suka shiga Boko Haram ba aƙida bace? Maitatsine da ya zo ta kashe mutane a Najeriya ba aƙida ba ne? Haka ne, aƙida in ka kwankwaɗe ta, to wahala gare ta fitarta, sai an tashi an yi jan aiki. Wannan shine aikin da yake gaban mu. Shi yasa nace muku yaƙi ba mu ma fara shi ba, saboda babban yaƙin wannan shine mu yaƙi wannan aƙidar ta baƙaƙen turawa da gare mu a cikin kwakwalensu, wanda baƙaƙe ne su, baturen ya tsane ka, iya ƙyamalka, amma kai kana son shi, kana son shi. To wannan shine maganar da shi wa'annan su lauyoyi waɗanda suka fito saboda sakamakon wannan suka tafi yajin aiki, hal aka yi firing kin, ina ga guda uku ne aka yi firing daga cikin 'yan sandikakin nasu, aka kori, ina gani ko guda uku ne aka kora ko daga cikin 'yan sandikakin nasu. To yanzu da aka kora su wannan wajen ba da kariya ne suka fito da 'yan waɗanda suke 'yan siyasa, waɗanda suke jin haushin wannan tahiyar da ake yi, waɗanda suke, gashi da suna, waɗanda su kawai kansu ne suka sani ba ƙasar ba, ba sa ƙasar gaba ba, da irin waɗannan irin 'yan lauyoyin waɗannan masu irin wannan aƙidun nasu a saman yanar gizo, wanda muna ganin su a cikin yanda duka akwai waɗanda muke na 'yan wanda suke cewa 'yan takarda ne ko 'yan boko ne, muna ɗan fafata da su, tunda yaƙi ne muke, wannan jihadi ne muke babba. Shi yasa wani aiki ne mai wahala, aiki ne mai wahala. To a yi a nan kin, a yi a kuma cikin platform kin inda muke, a yi shi kuma hallo a duk wani inda wani majalisi da ya kama na a waye ma mutane kai. Dole sai kowa shiga cikin wannan kwambakin da ake. Wannan kwambakin na neman kimar ƙasar mu ne, na neman kuɓutar ƙasar mu ne daga sharrin waɗannan makirai turawa wanda har yanzu ba su bar mu ba. Shi yasa muke so 'yan ƙasa su gane tahiyar wannan da ake yi. Kenan shi yasa ba mu ba barci. Kamar yadda shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani ya faɗi, mun mari aljannu ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, don haka ba za mu zamna ba. Kuma shi shugaban ƙasa shi ne sadaukar da ran shi, to dole iya son jarumai a tattare da shi, a kewaye da shi. Kuma insha Allahu mu muna nan, iri-irin mu suna nan, Wanda wannan tahiya bi iznillahi ta'ala, da ƙarhin Allah sai mun ci nasara. Amma abin da za mu sa, mu sa Allah gaba, kuma mun sa Allah gaba. Don haka iri-irin waɗannan za su ɓata mu ma irin tahiya. Duk irin ana saɓan Allah a cikin tahiya wadda ake nema a ga haske, to in ana saɓa ma Allah ba a cin nasara. Don haka alhamdulillahi, aka ce à quelque chose malheur est bon. Wani abin, wani rashin aka ce baiwa ne. To irin waɗannan ababe da suke faruwa suna haska mu hanya ne da kyau, da nuna mu cewa hatsarin da muka samu kanmu a jiya a cikin tahiya ta 'yan demokarasi. To wannan ƙungiyoyi na lauyoyi ba yajin aiki ba kuke. Shawarar da zan ba 'yan CNSP da shugaban ƙasa, su ƙara yin wani yajin aiki. Duk wanda suka ce za su yi yajin aikin kaza, akwai yara suna nan matasa lauyoyi wanda suka yi karatu, waɗanda za su iya mai da gurabansu, waɗanda kuma muke so a ce irin masu aƙida ta tahiyar révolution kin ne, sai a ɗauko su a sa su, wanda babu zancen sacrifice ne za su yi, sadaukar da rayuwarsu ce za su yi, ko da ba za a biya su ba ne, za su yi aiki ne saboda ci gaban ƙasa har lokacin da ƙasar ta daidaita kuma arzikin ya zo ma ƙasar. To a lokacin nan kowane ɗan ƙasa zai ji daɗi a wannan tahiya da ake yi. Wannan tahiya ce ake yi ta sadaukar da rai. Don haka in kuna so inda bokon ku zai yi aiki ko lauyoyin ku, wannan aikin ku na lauya zai yi aiki, ku je inda duk aka ƙwace ma Nijar hakkinta, ku je ku shiga ku kai ƙara. Ga inda za ku yi, amma ba ku iya wannan ba, sai dai kawai cece kuce na huto na huto da gwamnati, ko kuma talakawa waɗanda ba su da galihu, ku kama su, ku ɗarme su, ku ƙuntata musu, ku azabtar da su. Duk wani abu wanda yake in wanda bai da galihu ne aka kawo za ku make shi, wanda yake kuma mai galihu ne kun yi kaɗan da sauransu. Amma a lokacin Bazoum fa kuna nan fa, kuna nan aka ka Bazoum aka ce gashi nan da takardu biyu na aihuwa, kuka yi valider, kuka ce eh yayi. Aka a corruption da saura duka, aka ba ku kuɗaɗe kuka yi shiru, kuma ku ce shari'a ce kuke yi ta Allah. Aka kare haka nan, Bazoum bai ci ba zaɓe da ƙarfi na hatsi, aka amshe zaɓe, aka amshe ma wanda suka ci zaɓen bayan Allah. Suna ji suna gani, ba ku kwato musu ba hakkinsu, su Mamman Usman da Allah ya ji ƙaran Hama Amadou. Su suka ci zaɓe. Kowa ya sani a Nijar. Ina lauyoyin suke, ina 'yan sandikakin suke? Kun je kun kwato musu hakkinsu? Hakki na bayan Allah nawa ne kuka taushe? Ha? Shi fa aikin lauya fa hatsari gare shi, gobe kiyama suna cikin sahun gaba wanda ake dankamawa jahannama da farko. Saboda lauyar wannan wata riga ce ta Ubangiji ka sa. Saboda babu wani babban alkali, Allah shine alkali na ƙarshe. Shari'a ita ce ta Allah. In ba shari'ar Allah bace, duk wata shari'a to ba shari'a bace. To don haka mu ji tsoron Allah. Don haka waɗannan lauyoyi da suke yajin aiki, ku ci gaba da yajin aiki. Kuna yajin aikin, to shikenan, akwai waɗanda za a kawo sai a sa. Wanda ya huce yajin aiki da sauransu, ba ka yi aiki ba, in ba ka yi haki, in kana so ka yi dubara da wuri-wuri ka komo, ku komo, ku koma aikin ku, in ba ku koma ba. Yanzu wannan kalma da ɗan uwanku ya faɗi déjà 'yan ƙasa diya sun fusata. Dan yau message message da na samu, Allah ya yawa da su. Message message, saƙo saƙo na wasiƙu da na samu a game da haushin da 'yan ƙasa suke ji na wannan lauya da ya magana, wallahi sun yawa. Da yawa mun tattaushe su, muka ce ku je ku taya shi addu'a, Allah ya sa ya gane kuma ya dawo ga hanya. Su waɗannan hanya da suka ɗauka su gane, in sabotage ne suke nema su yi, wai ɓata tahiyar ne suke so, ba su isa ba su ɓata wannan tahiya, insha Allahu Rabbi. In kwangila ce suka samo ta 'yan siyasa ko ta nasaru, wallahi su je su shafa ma kansu ruwan alwala. Su shafa ma kansu ruwan alwala. Ya za a yi ƙasa ta musulmi wanda a ce wai a yau da kumiya ma har kai ka huto a matsayinka na ɗan musulmi ka ce a tunda babu wani a cikin kundin tsari na ƙasa da ya nuna cewa wannan abun ba halal ba ne. Kenan ya halatta kenan a yi arman jinsi a Nijar. Wanda Allah a cikin Ƙur'ani mutanen Annabi Ludu, kun ga abin da Allah ya ce, ya za a yi ku zo ku ɗauko ta alfahasha wanda babu wani ɗan adam wata halitta wadda taɓa yin ta a ban ƙasa. Ha? Haka Allah ya faɗi, aka kihe, aka ɗauko ƙasa, aka kai ta sama, aka kihe su. Gurin da aka musu wannan azaba ko shibka ba ta fitowa. Ba haka ba aka yi da mutanen Annabi Ludu? To akwai wanda ake ce ma hudud, hudud, wanda akwai iyakoki, iyakoki, waɗanda akwai iyaka ta ɗan adam, akwai iyaka ta Allah. Kowa akwai iyakar shi, kowa akwai gonar shi, akwai inda kake iya shiga, akwai inda baka iya shiga. To wannan shine dokokin Allah wanda Allah ya ta zano su a cikin Qur'ani. Kuna gani Allah a guraren dama zai ce tilka hududullah fala taqrabuha, wannan dokokin Allah ne, kada ku kusance su. To duk wanda ya kusanci dokar Allah kwa, tun a nan duniya Allah zai yi punir kin shi, tun a nan duniya Allah zai azabtar da kai kafin a tafi lahira. Ka samu azaba mai raɗaɗi. Ha? To, Allah iya ta hudi tilka hududullahi fala taqrabuha, tilka hududullahi fala ta'taduha. Allah ya ce tilka hududullahi, wa man yuti illaha wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Ko ba haka ba? Allah ya ce ga su nan, wannan dokoki ne na Allah. Tilka hududullahi wa man yuti illaha, wanda ma Allah da'a, wa rasulahu, da manzansa, yudkhilhu jannatin, za a sa shi jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa zalikal fawzul azim. Wannan kuma shine babban rabo, ka samu aljanna. Ko ba haka ba? To wannan shine. To Allah ya yi bayani, akwai iyaka ta Allah, iyakokin Allah, to ku kiyaye su. Ba lauya ba kake, ba wane ne ba kake, dokar Allah ba a wasa da ita. Wannan ba dokokinku ba ne na 'yan adam da Turawa 'yan Illuminati suka tsara muku, wanda ake cewa Illuminati su ne waɗanda abada shaitan, waɗanda su ne waɗanda les francs-maçons da ake cewa duk su ne waɗannan mana. Duka wannan irin kotun ta franc-maçon ne da sauransu. Waɗannan lai abin ne waɗanda su ba Kirista ba, su ba Yahuda ba. Waɗannan to su ne duk suka hudo waɗannan dokoki. Duka waɗannan wanda suka hudo ai arna ne duk suka hudo wannan shari'ar da ake. Ko wannan kaya da ake sa ai imiter kin su ne ake. Wannan kaya ma ni shawarar da zan ba da a yau, wani baƙaƙen kaya da ake sa na wani lauya, na wani waye, ko a Najeriya da za ka ga sun sa wani gashin rago da wani waye, ana wani waye, duka wannan ba al'adar mu bace. Muna iya sa jallabiyar mu ko mu sa wani aljabba ta wani mai wanda da ka fito an gani dai kamar alƙali ne ya fito. Ai me ake ce ma alƙazi? Alƙazi shine lauyan alƙali. Wannan duka shari'ar da ka sani, babu wata doka ta shari'a da za ka kawo da babu ita a Qur'ani. Kama qala jalla fi ula fil Qur'an: wa nazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay'in. Shari'a in ka ɗauko Suratul Nisa'i, Suratul Baqara, duk wata shari'a ta duniya tana ciki. Sai dai kullum abin da nake maimaita, alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Wanda ya jahilci al'amarin, bai karatu ba, bai nutsu ba, sai ya zo ya huce gurin ma bai san ba ga maganar gatana a kusan shi. To haka ne. To Allah ka sa mu dace. Lauyoyin nan, ku ji tsoron Allah, ku dawo bisa kan hayyacinku. Duk da waɗanda suke nema wai su kawo wai sabotage, su kawo wai zagon ƙasa a cikin wannan tahiya, Allah buku yin nasara insha Allah. Bayin Allah suna nan Niger. Niger ta zama ƙasar musulmi a yanzu tun da aka yi kudeta fa, aka huta daga wannan kundin tsari na Faranshi. Kuna gane, a gaba za a yi sabuwar constitution. Yanzu wannan duka majalisa da aka yi ta nazari da ake yi, wannan CCR kin nan da aka yi, Conseil consultatif kin nan na refondation, duka za a sa waɗannan. Akwai waɗanda suke fannin su ne na su diba yanda za a yi ai sabuwar constitution. Duka waɗannan suna nan za a diddiba. Tun can baya na ba da shawarar cewa shari'ar wannan tamu ya wajibi ne mu cakuɗa ta da shari'a ta musulunci, a kawo alƙalai waɗanda suke musulmi ne, kuma a haɗa su da waɗanda suke lauyoyin ne wanda suka yi les profanes, a gama. Kenan in waɗancan les profanes kin suka yi suka ƙare nasu, in ya so sai a kawo waɗanda suka yi ta Allah, sai a diba a gani. Akwai lauyoyi daga cikin su ma profane kin wanda suke kwatanta adalci, ba duka ba ne, akwai bara gurbi, akwai na kirki, akwai na kirki. Ko a cikin lauyoyin waɗannan wanda suka yi wannan na profane kin, na abin ne kin 'yan boko kin, akwai waɗanda suke kwatanta adalci. To duk wanda yake kwatanta adalci, ko adalcin wannan naka shi zai kuɓutar da kai gobe kiyama, zaluncin ka kuma shi zai dirmiyar da kai gobe kiyama. Dan haka duk mu sa a kanmu da gobe za mu tsaya ne gaban Allah. Dan haka wannan lauya da ka huto kai wannan magana, wallahi ina tausaya ma, ka huto ka gaggauta tuba, ka nemi gafara ta 'yan Nijar da ka ƙwarzana musu rai a game da ma dokokin Allah karan tsaye, kuma ka roƙi Ubangiji gafara. Allah gafurur rahim ne, saboda Allah iya kira duk waɗanda suka ƙetare iyaka su dawo ga Allah, Allah zai gafarta musu. Allah mai gafara ne. Ha? Allah ya ce ku dawo ya gafarta muku. To don haka ina tausaya ma ɗan uwan nan ya dawo ya nemi gafara. Don haka kenan kun gani wannan arman jinsi haramun ne. Allah ya haramta shi a cikin Qur'ani. Allah ya ce wannan babbar alfahasha ce wadda ba waɗansu wanda suka fara sai mutanen Annabi Ludu. Ha? Ko a cikin dabbobi baka samun dabba, dabbobi dai ga su nan kuna gani. Kaga namiji iya neman namiji ko mace tana neman mace. Dabbobi ga su nan. Me yasa nace ku riƙa ɗaukan darasi ko a bisa kan dabbobi? Dabbobi ku diba ku gani. In ba kamar alade ba da yake kun ga alade Allah ya haramta cin shi da sauransu saboda iya waɗansu abubuwa na ɗabi'u waɗanda ɗabi'u ne, ƙazamman ɗabi'u ne. Shi yasa Allah ya haramta cin naman shi, hurrimat alaikumul maitatu waddamu. Ko a cikin dabbobi alade shi ne kawai yake irin wannan kake samu a cikin dabbobi, namiji ya nemi namiji ko to a aladen ma sai walakantattun aladen ma shi ma zaka samu, amma Shi ma kuma alade shi yasa ka gani saboda ƙazamtar shi da irin wannan abubuwa Allah ya haramta naman shi. Saboda ƙazamin nama ne, sai irin waɗanda wannan nasaru suke cin abubuwan su, babu ruwansu. Ko su a cikin littattafan su aladen wannan ba a halatta musu ba shi. Suna cin abin su dai ne, babu ruwansu. Saboda shi ne Allah ya haramta shi, hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinzir. Duka Allah ya haramta su. Ga dokoki Allah ya samu, ya ce waɗannan dokoki ne na Ubangiji, don haka kada ku kusance su. Kada ku kusanci waɗannan dokoki. To yau waɗansu suna hutuwa suna karan tsaye da dokokin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ana ce musu wannan dokar Allah ce, suna ce a'a, babu ruwansu, ai tunda su ba su ganta ba a cikin kundin tsari waye waye, ba a ce ba babu wani hukunci da zai hau mutum, don haka babu ruwansu. Ko da gashi Allah ya hudi, babu ruwansu. Wato wannan huto na huto ne da Allah, wannan izgili ne ga ayoyin Allah. Allah kuma ya ce duk masu izgili da ayoyin shi, to wallahi Allah daga nan duniya ma kaskantattu ne. In suka tafi lahira kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Suna da azaba mai raɗaɗi. Wannan zuciyarsu ta yi datti, ta yi datti sosai. Shine Allah subhanahu wa ta'ala iya da iyakokin shi. Iyakokin Allah shine duk abin da ya ce haramun ne, ya haramta abin, to kal ka saki kai ka kusance shi. Saboda Allah ya bayyana abin da yake halalin ne, ya bayyana abin da yake haram ne. Kamar yadda ya zo a cikin wani hadisi, hadisi ne muttafaqun alaihi, wanda Nu'man bin Bashir radiyallahu anhu ya rawaito, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun. Ya ce halal a bayyane take, haram kuma a bayyane take. Ya ce a tsakaninsu akwai umurun mushtabihatin, akwai abubuwa masu rudarwa ko da saura, amma su ma kuma sai ku koma cikin Qur'ani, Allah zai fayyace muku ababan. Allah zai fayyace maka komi. To wannan shine Allah yake hudi. Allah yake cewa ala wa inna li kulli malakin hima. Ku saurara ku ji, kowane sarki iya da iyakashi. Ala wa inna himallahi maharimuhu. Ku saurara kuma ku ji, iyakokin Allah su ne abin da Allah ya haramta. Allah ce haramun ne mace ta armi mace, ko Allah bai hudi ba a Qur'ani? Ga shari'a ana muku ta Allah, ga Allah ya hudi. Allah ya ce tilka hududullahi, a bisa kan arme ya janyo dokoki dokoki. Sai Allah ya zo gurin dokoki dokoki, in ya kare ga doka da ya dora, sai ya ce muku to tilka hududullahi, wa'annan su ne dokokina. Fala taqrabuha, kada ku kusance su. Ko fala ta'taduha, kada ku ƙetare su. To Allah iya bayani haka don ya janyo da hankalinmu mu kiyaye hwaɗa gonar Allah. Hwaɗa gonar Allah tana jawo bala'i a cikin ƙasa. To don haka mu kula, wannan lauyoyi, wannan musamman bawan Allah nan, maganar da kai ta yi muni sosai. Ka je ka nemi gafara ta Allah na farko, in ya so kuma ka je ka nemi afuwa ta ƴan uwanka na Nijar da ka ɓata musu rai sakamakon wannan kalima da ka furta. Saboda ina tausaya maka, shi yasa na maka nasiha a matsayina na musulmi ɗan uwanka. Ina son ka da alheri. Ka je ka nemi tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ku waɗannan 'yan sandika sandika kinan na lauya, wannan abin da kuke yi ba mahuta bace wanda za ta ɓulle. Ku je ku, in kuna so ku zo ku nemi afuwa, abin ne gashi da suna, ku koma ga aikin ku. Waɗanda kuma aka yi firing kinsu, wannan shi yayi daidai, saboda su suka ce sun tsaye da aiki, sun yi yajin aiki, sun yi kaza, shikenan an sallame ku, ku je. Akwai matasa da sai a ɗauke su. Yajin aiki ku daina shi ku dawo. In kuka ci gaba da yajin aikin, za a kawo waɗansu su yi, in so ku he ku tahi. Babu wani wannan, kar ku damu. Wannan tahiya ba wani wanda ya isa ya sabote kinta fa. Ba ku isa ku yi sabote kinta ba. Don haka ku shiga taitayin ku. Da yawa waɗanda suke kawo, suke neman cikas a lokacin Bazoum ya zo ya ma dokokin Allah karan tsaye, kuka yi shiru. Ya zo ce ya haramta arman mace biyu a cikin gwamnatin shi. Babu wani lauya da ya huta yi magana. Malamai ma a lokacin nan ba wanda ya magana, kowa shiru ya laɓe. Ko ba haka ba? Ba haka ba ka yi a Nijar. A lokacin na tashi na magana ko ban yi ba? Waɗanda suke bibiya ta, na ce tau ga wata katabara. Tun Bazoum kin iya iko. Ya tashi ya ce, ya janyo ayar ma a rubuce, amma ina. Ya janjanyo su. To, ko ba a yi ba haka? Aka ƙwace zaɓe kuka yi shiru, kun ƙwato hakkin. Ba Allah, tsohon shugaban ƙasa Mama Usman ya tayi ta kewaye kewayen shi iya bin lauyoyi, ba Allah na ce ai haƙuri, wannan ba shikenan ta sha. Lauyoyin ina wani aikin da suke yi?
Nawa aka kama injustement a Niger? Wace irin injustice ce ba a yi ba? Kun kwato musu hakkin su. Hamma Ahmadu kun kwato mishi hakkin shi. Bita da kullun siyasa nawa aka yi? Da ake ce a lokacin a yahe a huce, in an ce za a bankaɗo a Niger, wane ne zai huta? Ba wanda zai tsira, ina gaya muku. Duk dossier kin na Niger mun san shi da yawa. Waye zai tsira? To don haka ina aikin da kuke, ku lauyoyin? Ina aikin da kuke? Ku je ku kai Orano, ku shiga cikin wannan shari'ar da ake yi mana in kuna da ilimi. Ku shiga cikin ga case case da aka kawo mini na 'yan wanda les victimes na wayannan, gashi da suna na Areva ko Orano, wanda suka yi aiki Cominak, Somaïr, Sonichar, dukkan su wanda radiation ta kashe mazajen su, wanda ils ont contracté le cancer, sun samu kansa a cikin aikin da suke. To irin wannan lauya muke so, wanda za su sadaukar da rayuwarsu da ilimin su na lauya, sai su je su kai karan wanda aka je aka cuta, su kwato mishi hakkin shi. To haka muke so. Irin wannan lauyan babu su a Niger, ko in akwai su kaɗan ne, tunda ba a ce a cikin wannan a rasa, za a samu, amma su suka yi karamci. To ga inda muke so ilimin ku ya amfani. An cuci Niger, Faranshi ta cuce mu, an yi kaza, ku kai karanta Majalisar Ɗinkin Duniya. Ba ku ku je ku kai ƙara ba, ku ce a an toye muku hakkin ku, an yi waye, an yi waye, kuma ku ku ce a wai ku kishin ƙasa kuke yi. Kuna kishin wani abu ne. Akwai wani débat da na gani shekaran jiya a bisa kan RTN, ya burge ni, da wanga Abdullahi, wannan Abdullahi Chamagoye da waɗansu. Akwai wani lauya wanda na ji daɗin maganganun shi. To irin wannan lauyoyin muke so, da waɗansu 'yan kishin ƙasa yanda suka sadaukar da rayuwarsu saboda taimaka ma ƙasan. Irin waɗannan intellectual kin muke so, ba na surutu ba kawai. To Allah ka sa mu dace. To wanda le drame da aka yi na kamar su drame de Dankori da sauransu, da pénétration coloniale da saura, yanzu waɗanda an kai ƙaran horon shi a gaban kotu na ta yi reconnaître kin tort kin da ta ma Niger causé, kuma da duka waɗannan abubuwanmu da ta ɗauke na tarihi na ƙasarmu da ta sace da sauransu, duka a maido mu su. To wannan kun ga waɗannan lauyoyi ga su nan, to irin su muke so. Irin su muke so wanda za su je su kwato ma ƙasa hakkinta da ilimin su. To waɗannan sai ku kasance héros na ƙasa wanda za a sa ku a cikin tarihi na Niger. Ba waɗannan 'yan zanga-zangan ba, 'yan sandika-sandika. Nous revendiquons, nous revendiquons. Ba irin ku ba muke so. Kuma in revendiquer ma za ku yi, abu ne in a bisa kan ka'ida, babu laifi. Kuma wannan gwamnatin na CNSP wallahi suna da sassauci ma. Allah suna da sassauci. Allah suna muku sassauci, suna ɗaga muku kafa. In a iri-irin masu irin wannan kinmu ne, wallahi sun matala a cikin wannan tahiya da ake, dole ne a 'yan moment sai an kai ana bugawa. Saboda le Nigérien est très têtu. Muna da taurin kai ne wataran. Allah ka sa mu dace. Taw. Dokokin Allah kuna musu karan tsaye. Arman jinsi a Niger. Sai ku ji kunya ku ɓoye ma abin ai, kal abin ya huto. Su malam Faffa su ji. To, Allah ka sa mu dace. To wannan kowane sarki iya da iyakokin shi. Ala wa inna likulli malakin hima. Ala wa inna himallahi maharimuhu. Ko ba haka ba Allah ya ce? To iyakokin Allah shine abin da ya haramta. Haramun ne mace ta armi mace ko namiji ya armi namiji. Wa'annan kawar da su ake a ban ƙasa, ko a ɗora su bene wanda ya kowane tsawo, kamar yadda ya zo a cikin shari'a ta musulunci, tunda haka aka ma mutanen Annabi Ludu, tunda yanzu ba za a iya kai su ba sama a sako su, to inda ya kowanne tsawo sai a sako su, shine shari'ar su, sai a biyo su a rako su da duwatsu. To don haka abubuwa za su sake a Nijar fa, insha Allahu Rabbi. Allah muka roƙa, muka riƙe shi. Kuma yanzu ku diba gwamnatin CNSP, duka waɗannan jami'an tsaron waɗannan namu sun zama waɗanda malamai ne, alarammomi ne da yawa daga cikin sojawan da na gani. Kuma ƙasar tun da aka yi juyin mulki ta koma ga wata ƙasa, daga ka shigo kana jin ƙamshin musulunci ko ina, addu'o'i ne ake. Me yasa muke ci gaba a yanzu? Addu'o'in nan da muke, kuma mu ci gaba da yin addu'o'i, alƙunutu mu ci gaba da yin ta, mu dogara ga Allah. Allah zai kasance mu shine kariyar mu, shine garkuwar mu. Kuma duk wanda ya tawakkali ga Allah, to Allah zai bashi mahuta insha Allah, kuma Allah zai ba mu mahuta. Waɗanda suke tsammani wannan tahiya ba za ta yi ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai kun yi kumya. Wannan tahiya ta tahi kenan, ba abin da zai samu wannan tahiya. Shugaban ƙasa ba abin da zai same shi. Tahiyar nan tana nan daren daƙam bi iznillahi ta'ala. Kuma za mu tsaya ga Allah, za mu ci gaba da addu'a insha Allahu. Ƙasar mu inda muke so ta kai kin ne ta kai insha Allahu, sai ta yi cara. Don haka waɗanda suke so su rasa aikinsu su ci gaba da yin Yajin aiki. Ku ci gaba da yin yajin aiki. Za a sallame ku, za a kawo sabi matasa waɗanda suke da aƙida ta kishin ƙasa, sai a sa su a ciki insha Allah. Makaranta ga su nan a Nijar kin, ga su duka digiri digirin gashi nan. To amma yanzu muna son masu digiri kuma da kishin ƙasa, sai a sa su. Kishin ƙasa da shine za a yi awo yanzu. Me yasa Iran ta ci gaba? Kishin ƙasa. Lokacin da aka yi juyin mulki wannan da aka kori gashi da suna wannan Muhammad Reza Pahlavi, wanda lokacin nan shi ɗan Turawa ne, irin su abin ne su o'o, da aka kore shi lokacin da Ruhullahi Khamenei ya zo, ya yi hijira ne lokacin da ya koma Horon shi. Daga Horon shi ya yi former kin jeune a Iran, ya ta turo musu leturori, sai da ya gina musu aƙida ta ginu. To a lokacin nan da ya zo aka mishi mugun tarye, daga nan suka kori duk 'yan boko aƙida da sauransu, aka komo aka fara la ilaha illallah, aka koma aka cakuɗa addini da siyasa, sai suka ci gaba Iran. Iran addini ne da siyasa, kuma Ayatollah Ali wannan Khamenei shi yake gaba da president. Wanda suka karanta boko, wanda suke karanta addini su suke gaba da su. An cakuɗa boko da addini, shi yasa Iran suka ci gaba. Kuma abin da yake sama addinin aka ɗora sama, ko makamansu da sunan Allah suke sawa, da Qur'ani suke sawa, misil misil kinsu waɗannan ashahid kin wannan waɗanda suke dukansu waɗannan alqudus da wani da gare su, kowace tana da ayoyi na Allah da aka sa mata wanda zai je ya ragargaza kafirai. Waɗannan duka suna da akwai misil da suke tana nan wanda kawai na libération kin birnin Kudus ne, saboda ils croient à l'eschatologie musulmane, sun yi imani da eschatology wanda ita ce ilmu akhir zaman. Abubuwan da suke nan suke faruwa a yanzu muna cikin eschatology, wani ilimi ne wanda yake fagagi ne wanda Afirka ba mu karanta shi. To wannan shine yanzu a bisa kan wannan missile kin nan an sa wa ma ramaita iz ramaita, wa ma ramaita iz ramaita, walakinna Allah rama. Wa ma ramaita iz ramaita, lokacin da kai jiwa ba kai kai jihon ba, Allah ne isar da jihon, walakin Allah rama. Wa ma ramaita iz ramaita. To su suna ɗaukan Qur'ani ne su yi amfani da ita bisa kan science, bisa kan ci gaba. Mu kuma Laraba da muka je muka yi karatu, wanda suka yi karatu kai ƙasashen Laraba, sai aka kwaso aƙidu kawai na faɗa, na gaba, na makabula, na waye, kawai wannan cece kuce aka bar mu da shi. Shikenan in aka zo ma duka za a yi, sai dai a muku wa'azi na mutuwa, na jin tsoro, na waye waye, ba za a muku ba na ci gaba, na science, na komi. Qur'ani duka akwai shi a ciki, siyasar akwai ta, komi akwai shi a cikin Qur'ani. Ko ba haka ba? Allah ce wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay'in. Ba Allah ya faɗi haka ba? To mu kiyaye. To dan haka zuciya in ta yi tsatsa, to sai ta kai ga saɓan Allah. To wannan shine. To Allah shine bayan ya ce tilka hududullahi, wannan bayan Allah subhanahu wata'ala ce ala wa inna likulli malakin hima, ala wa inna himallahi maharimuhu, sai ya ce ala wa inna fil jasadi mudgha iza salahat salaha al jasadu kulluhu, wa iza fasadat fasada al jasadu kulluhu, ala wa hiya al qalb. To yau zukatanmu ne suka lalace. Mu gyara zukatanmu a Nijar, mu gyara zukatanmu, mu hudda hassada da baƙin ciki da ƙyashi. Shi yasa da shugaban ƙasa ce mu yi yahiya, ƙasar ne ce duka mun cuce ta, duk mun cuci ƙasar gaba ɗayan mu. Tun daga lokacin da aka ce aka yi indépendance, aka yi ta cuce-cuce iri-iri. Djibo Bakary, il a été persécuté par les Blancs, par les wayannan les colonisateurs là, saboda ya so a yi gaskiya. Diori Hamani da ya ɗauko zancen uranium, me aka mishi? Aka mishi coup d'état rectificatif. A wancan karan na ce duka wannan coup d'état na Baré ba na horon shi ba ne, manta ne in sa na Baré. Na Baré da na Général d'armée Abdourahamane Tiani, waɗannan su ne coup d'état wanda ba na horon shi ba. Duk sauran coup d'état na horon shi ne. Na Baré ba na horon shi ba ne, saboda na Baré abubuwan ne suka ƙi ci suka ƙi cinya tsakanin waɗannan Mahamadou Issoufou da shi da Muhammad Usman da marigayi Hama Amadou, suka kai suna cece kuce bayan conférence saboda immaturité politique a lokacin nan, suna ta faɗa iri-iri, aka rikita Niger, ya kai aka yi wajen 2 mois ba a aiki, ba komai, komai ya tsaya cak. Muna tuni ababen ƙasa ta rikice. To a lokacin nan har ya kai donka da gashi da suna Hama Amadou, Allah ji karan shi, da shi da Muhammadu Isu suka sayo Mama Usman gaba. Siyasa tashin hankali ce. To wannan fagagi wanda suke da sun san duka abin da ya faru, kawai mu huce shi. To wannan kun gani a lokacin nan ne Baré ya zo ya kudeta, saboda abin ƙasar ta tsaya cak. Kuma da Baré ya kudeta sai ya ɗauki haraka ta révolution, shi ma ya shigo gaba, ya so irin yanda aƙida su Cani da su Baré wannan da su Baba Tanja ya so ɗauke ta. Ina 'Yan siyasa suka mishi ca da 'yan sandikakin wannan irin na lauya na wani wane ne, nous revendiquons wane ne wane ne, anti-constitutionnel waye waye, suka shigo suka tada ma Bare hankali. Bare yayi wannan kinsu, suka ga babu yanda za su yi, horon shi ta sa hannu da sauransu, aka je aka kashe Bare. Allah ji kanshi, Allah gafarta mishi. Ta dukka yawanci, duk kudeta yawanci da ake, kamar yadda nace muku, na hudda muku wa'annan guda biyu kin na Bare. Na mance wancan karan, tunda kullum ina ce muku abin da muka yi kuskure tuntuɓan harshe ne ko wani guri. A lokacin da ina cewa wannan kin abin gashi da suna barrage de Kandadji, na ce tana 150 megawatt, wannan 130 megawatt ne. Kuma na ce in ka ɗauka barrage wannan na Kainji na Najeriya, duka abin da yake électrifié kin bai huce 80 gashi da suna megawatt, a san megawatt ne duka abin da suke bamu duka. Shine ina gani abin da sai na ce au lieu da in ce 80 megawatt, ina gani sai na ce watt ne komi. To haka ne, saboda wata ran da gauga nake, saboda lokaci nake ci da yawa. Kuma waɗansu abubuwan tunda ba wani tsara su bane ake yi, lafakar ba a rubuta bane ake, ana janyo su ne kamar yadda kaga shugaban ƙasa akan shi nake kawo muku tarihin wannan. To haka ne muke karanto muku su. To Allah ka sa mu dace. Kenan zaka iya omettre kin wani abu au lieu da ka ce wani wannan sai ka abin ne, kuma mutane suna ganewa. To don haka kenan révolution wannan dole sai an san aƙida da alƙibla da aka fuskanta, sai an kawo wani abu wanda za a ɗarme zukatan mutane da shi. To a yanzu mu ƙasa ce ta musulmi. Déjà da aka yi kudeta, yanzu bayan wannan babban taro da aka yi, aka ce Niger c'est un pays musulman, ce n'est plus un pays laïque. Niger ƙasa ce ta musulmi, ba ƙasa bace yanzu ta laïcité ko ta kafirai ko ta wani waye, a'a, ƙasar musulmi ce kawai. Daga bayan da ake cewa République islamique ma, in aka je gaba za mu sa ta sama ta faɗo. Me zai faɗo mu? Iran ta sa République islamique, wannan El Mauritanie ta kusan ma République islamique ce. To menene mu ma zuwa gaba muna iya sa République islamique, wani ya isa ya hana mu? 99% musulman muke. Sai na ga waɗansu a cikin irin platform kin da nake ɗazu na ɗan jeho wani ɗan ƙalubale a bisa kan wannan harkar ta lauya. Ake ta turo abubuwa, to in kun ce kaza kaza, to ya za a yi da zima, ya za a yi da waye? Ai kowa ba a hana shi ba ya addinin shi, kowa ba a hana shi ba. Amma dai Nijar ƙasar musulmi ce, kuma ba za mu ce ba ƙasa ce ta 'yan Shi'a ko ta 'yan ɗariƙa, a'a. Mu dai wa kazalika ja'alnakum ummatan wasada, alwasadiyya za mu yi a Nijar. Mu musulmi ne, voilà, amma ba mu wani bin wani, mu wannan 'yan sect ne na wani waye. In duk sectors kin da muka bi kuma akwai wata ƙasa ta Laraba da za ta yi tasiri a gare mu. Ba za mu yarda ba wasu ƙasashen Laraba su zo su yi ta gina mu masallatai da wani mi, daga nan suke shigowa da siyasar su. Ina gaya muku, la religion est utilisée de nos jours comme une arme géopolitique, même dans le passé. Ba na kawo muku ba duka tarihin duka abubuwan. To dan haka kenan mu gane. To irin da'awa ta alwasatiyya ce mu muke yanzu. Babu wani zancen waye, duk inda gaskiya ta zo a koma Qur'ani, a koma hadisai ingantattu, babu damuwa. Kuma Allah bai hana ba ku yi alaka, ku rayu ƙasa guda da ku da wanda suke Kirista ne, Yahudawa ne ma, da wanda suke bori, da wanda suka ce bisu bin Allah ma. Allah bai tirsasa manzon Allah ce dole sai kowa musulunta a Madina ko nimi. Dan haka mu gane da haka. Wannan ma da kuka fito ta ganin a wannan ba za ku sha ba. Ai wannan wani terrain ne wanda ba yanda a wancan na siyasa ake wannan, in ka shigo nan ma in ka ce malami ne fa, sai ka sha zuwa sosai. Dan haka kenan duka manzan Allah ya rayu da wanda suke da addinin da wanda ba su da addinin, duk manzan Allah ya rayu da su. Kuma ba wanda manzan Allah ya yaƙa in ba wanda ya yaƙe shi ba. A gane da haka. To shi yasa muke kullun akwai wasu hadisai an kawo wanda ake sa ana kirkiro su a danganta su ga manzan Allah, saboda shi waɗansu in suka kwankwada kuma ba su da rarar da za su tace hadisin, sai su shiga jihadi, su ce a ce musu jihadi ne kuke yi, a ba su makamai su je su fara kashe ƴan uwansu. To Allah ka sa mu dace. Dan haka kenan ko a cikin addini muna da ƙalubale, a Afirka dai muna da ƙalubale, tunda ita matsala addini wahala gare ta. Kana taɓo ta, waɗanda su abin da suka je suka yi doctorat a saman shi da wani, a su gani suke a ina za su yaƙe ka, su kuma za su taso su ce a waye wannan ɓatacce ne, baya da aƙida mai kyau, wannan ɗan bid'a ne. To Allah ka shirye mu. Addini c'est très simple. Allah bai sa tsanani a cikin addini ba, kama qala jalla fi ula fil Qur'ani: wa ma ja'ala alaykum fid din min kharaj, millata abikum Ibrahima hanifa wa ma kana minal mushrikin. Taw, Allah ka sa mu dace. Dan haka kenan yau an shiga fagagi kawai na almajirai ko. To dan haka ina kira ga su waɗannan bayin Allah masu yajin aikin, waɗannan lauyoyin wannan, ku dawo cikin hayyacinku, wallahi ku dawo cikin hayyacinku. Waɗanda suka ce kuma sun huta wai za su tafi su yajin aiki, wanda aka kora, to ku kuka ja ma kanku. Kuma waɗanda su ma suka ce za su yi taurin kai, su ma kora su za a yi. Akwai sa ya matasa suna nan ba su da aiki, da yawa suna nan suna nema su samu a yi intégrer su, a yi wani waye. Da yawa yanzu za a buɗe hanya duka su shigo, masu kishin ƙasa. Amma duk wayannan masu waɗanda suke hawa suna babatun su, wallahi za su daina. Kal ku damu, wannan tahiya ta tahi. Wannan tahiya ko wannan tahiya ta révolution ta tahi.
Kuma insha Allahu sai abin da Allah ya yi. Taw. Don haka wannan masu taka dokokin Allah ku kiyaye, kuma mu gyara zukatanmu, saboda kun ji abin da wancan hadisi na manzon Allah yake faɗi, ya ce lalle a cikin gangan jiki akwai wata tsoka wadda in ta gyaru to duk gangan jiki zai kyau. Mu gyara zukatanmu shine. Shine ya ce lalle in wannan tsokar ta gyaru, wa inna fil jasadi mudga, ya ce ku saurara ku ji, ala wa inna fil jasadi mudga iza salahat salahal jasadu kulluhu. In ita zuciya ta yi kyau to duka gangan jiki sai ya kyau. Wa iza fasadat fasadal jasadu kulluhu. Sai mi manzon Allah ya ce ala wa hiyal qalb, ku shurara ita ce zuciya. Mu gyara zukatanmu 'yan Nijar, mu gyara zukatanmu 'yan Nijeriya, 'yan Chadi, 'yan Kamaru, 'yan ko'ina masu bibiya ta, masu jin Hausa. Mu gyara zukatanmu dan ƙasashenmu na Afirka, mu haɗa kanmu yanda Nasaru suka haɗa kansu, yanda Nasaru suka haɗa kansu. Don haka wannan shine abin da nake, saƙon da nake isar ma ga duka 'yan uwana na Afirka musulmi, mu haɗa kanmu, saboda ko a cikin addinin da aka rarraba mu mun yi rauni, saboda a cikin rabuwar kai babu alheri. Haka manzan Allah ya faɗi, kuma haka Allah ya faɗi, ya ce kadda ku rabu. Da haka mu kiyaye wannan hasada da baƙin ciki da ƙeta da garinmu. Wannan a Nijar da muke gani, waɗanda suke baƙin ciki a yau suna ƙeta, suna nema ana haɗa kai da su da nasaru wajen a kawo mu cikas. Waɗansu nasaru suna biyan su, ana haɗa kai da su wajen a kama ƙasar su cikas, ƙasar su tana ci gaba. Da waɗanda suke hutawa suna ni comparison, wai duka duk wani abin da aka yi, wai kun ga wata ci gaban da ake yi fa. Kuna ga a yau a fadar shugaban ƙasa an tari waɗansu mutane waɗanda suka zo, waɗanda an tura su mission a ƙasashen waɗanda na AES a bisa kan wannan projet namu, ɗan mega projet da gare mu na Salka Damna, don mu sami indépendance énergétique. Wai ba za su fito su riƙa yayaɗa wannan abun ba, amma wai yanzu an zo an kare na zancen wace ce Ceinture Verte. Da na article 12 ne ake yi, article 12 kin yau wata ran a taɓo shi a wannan, za ku daina duka. In an kare wannan kuma hallo yanzu aka shigo Ceinture Verte. Babu imani, sun ma mutane waye chantage. Yanzu an kare, yanzu an shiga na lauyoyi. Lauyoyi za a kare da su, su ma duk inda kuka fito wallahi buku cin nasara. Bayan Allah a Niger da yawa sun bi wannan revolution kin, ku tayi ku ga ƙauyuka, ku tayi ku shiga wannan Yamai ne kuke ta hayaniyar ku duka, kuma ana maganin ku insha Allahu rabbi. Ku ji ciwon kanku, ku ji ciwon ƙasar ku. Niger avancée kin da ta yi, wallahi avancée ce na gaya muku, wadda shekaru in aka kwatanta su wannan shekara 65 kin nan, shekaru 2 kin wannan da kuka yi shine kuke jin kamshin ku samu incin kanku a yanzu. Kuma wannan guerre économique ce ake mumu, shi yasa duk ake fasa mu pipeline, ake mu waye, kuma har yanzu on est sous embargo, muna ƙarƙashin takunkumi, amma avec tout ça bayin Allah nan suna aiki. Sojojin waɗannan ku diba yanda suke zirganiya kullum suna guje-guje. 'Yan siyasa haka suke muku. Yanzu ku diba wanda yake harka ta harka wannan na infrastructure, harka transport da sauransu, wannan Salisu Muhammad Salisu, bayan Allah nan kullum aiki yake, gadoji yin sa ake yi, hanyoyi kuna ganin shi wancan kwanan can a Diffa. Gashi wannan wanda na harka na or kin wannan, minister kin wannan shi ma na harkar mine, gashi nan ya tafi Samira, an ƙwace Samira, Somaïr an amshe ta, an yi nationaliser kinta. Shugaban ƙasa ce daman ita wannan souveraineté kin ça passe avant tout par la nationalisation de nos ressources. A yi nationaliser kinsu par l'exploitation de nos ressources au profit de nos populations. Ku ba kwa son wannan kenan. Ba sa so, sun yi so a je a yi ta cece kuce dan a kawar da mutane ga abin da yake da alheri, ga ci gaban da muke samu. A'a, ku dibi can article 12 aka ce waye, can an yi waye waye, an kori waɗansu daga cikin Ceinture Verte. Ceinture Verte da aka yi ta dan a yaƙi hamada ne, kuma dan a ƙawata garin Yamai. Ba kwa son haka nan, kun san ba guri ba ne na wannan. Kamar yanzu wannan da aka je Zinder, wannan garin baki da aka je aka yi shifkan nan ta itace, yanzu sai a wayi gari bayan ko ɗiyanmu ko jikokinmu sun zo sai su share nan, 'yan siyasa su zo. To wannan aƙida za mu hudda ta, za mu karanta ma 'yan ƙasa tarihin ƙasar kuma da kishin ƙasar. Sabuwar Nijar ce ake ginawa, za a gina musu ita, a ɗarme musu ita da tauhidi da tsoron Allah da addini da son juna, da duk ɗan Nijar in ka ga ɗan Nijar a wani guri, ka ga ɗan uwanka, uwa ɗaya uba ɗaya. Shi yasa Rasha ta ci gaba, shi yasa Iran ta ci gaba, shi yasa China ta ci gaba, shi yasa duk waɗannan ƙasashe da suka ci gaba haɗa kai suka yi, suka riƙe wani abu na ƙalubale wanda suka san rushewar ƙasar su ce, suka tashi suka mance duk wata gaba da suke, suka sa ƙasa gaba. To wannan shine muke cultiver ga waɗanda génération da za su zo insha Allah, kuma za mu ci nasara. To Allah ka sa mu dace. To don haka kun gani na ci lokaci da yawa, akwai magana da zan yi ta Trump da aka yi rencontre kin Trump da shi da Putin.
Wannan shine ake ce ma Conférence de Berlin 2.0. Wannan wata Conférence de Berlin ce aka yi a Alaska. Alaska ina ne Alaska? Alaska wata ƙasa ce wadda take tsakanin Rasha da Amurka. Kuma da Alaska mallakin Rasha ce, Rasha ta saida ma Amurka ita wannan ƙasa ta Alaska. An shigo siyasa ta duniya yanzu ko an bar fagagi na addini, to an shigo na siyasa yanzu. Don haka Alaska da Rasha ta saida ma Amerika ita. To yanzu a wannan Alaska kin ne aka zo aka yi wani haɗuwa na tarihi. Wannan rencontre c'est une rencontre historique. Za a rubuta shi a bisa kan annales na histoire, za a rubuta shi. Kuma a yau Europe ta shiga uku. A yau wani albishir ne ga 'yan ƙasashen Afirka. Wannan sakamakon meeting kin nan albishir ne ga 'yan Afirka, ga 'yan AES musamman wanda suke neman samun incin kansu. Kuma yadda kullum nake faɗi da ƙarfin murya, AES ba mu da allié a yanzu kamar Rasha da su Iran kin nan da su abin ne gashi da suna da su Turki kin nan, su ne allié kin mu da China. China ma mu san irin tafiyar da za mu yi da su. Kowane ƙasashen daga cikin su wa'annan mu ne za mu san yadda za mu yi mu tahi da su da dabara da wayo, don yadda za mu hudda épingle mu daga cikin shi wannan jeu kin da ake yi. Iya ruwa hudda kai aka ce. To irin wannan ƙwararru muke so ku riƙa kawo shawara a bisa kan abin da yake na ci gaba na ƙasashen ku. In kana da ilimi, in kai wani lauya ne, ka je ka riƙa diba inda ake zaluntar ƙasarka, sai ka je ka ɗauko code code kin naku na sakin layi da sauransu. Amma ba ka riƙa sakin layi ba a nan wanda gashi nan mu kuma sai mu ɗora ka saman layi ga inda Allah ya ce. A bisa kan sakin layi kaza, waccan loi kin an ce mata kaza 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 kaza, har ku je ku riƙa shiga loi dokokin Allah. To ya ishe ku haka nan. Dan haka Trump da shi da Putin da suka zo aka yi wannan rencontre kin, babu wani sakamako da aka hudo na cewa za a tsaye da yaƙi na Ukraine. Kamar yadda na ce muku lokacin da aka zaɓi Trump, masu bibiya ta, na ce muku Trump ƙarya ke yi da ya ce zai tsaye da yaƙin Ukraine a 24 a 24 hour, ya ce awa 24 ce zai tsaye da wannan yaƙi. Na ce ƙarya yake yi. Wayansu suka ji suka mini ca, kai dai baka san Trump waye waye. Na ce ni na hi ku sanin Trump, tunda ni nan na rayu da Trump a nan Amurka, kuma ina bibiyar Trump ya kai shekara kusan 20, wanda na san aƙidar shi, na san yadda yake, na san halayyar shi. To donc voilà, na ce muku bai tsaye da yaƙin wannan na Ukraine, kuma yaƙin Ukraine da Rasha ba wanda zai tsaye da shi sai Putin, kuma a bisa kan Putin ya cinye yaƙi, kuma a yanzu Putin ya cinye yaƙi, il est en position de force. Saboda haka da ya zo ma yanzu da shi da Trump suka zo, kun ga da Trump ya tarye shi. Trump nan ga a bisa kan analysis ko fashin baki da ake, ko da yanda dan wannan wani zai gaisa da wani, za ka diba ka gani yanayin kallon huskar shi, yanayin hannun shi, yanayin geste kin shi, duka haka duka sai ka yi analysis kin su ka gane. To kun ga yanda shi Trump ya girmama Putin, da Putin ya zo shi ya je da gudu ya tare Putin, ya kama shi da hannu biyu, ya jijjige shi da murna da sourire. Kuma Putin ya zo da motar shi limousine kin shi blindée daga Rasha ya zo da ita. Amma duk da wannan bai shiga cikin motar shi ba, sai ya shiga cikin Donald Trump ya kawo motar shi blindée, shi ma limousine kin shi baka, ya ce ma Putin ya shigo. He Putin ya ce babu damuwa mu shiga. Suka shiga ana dariya ana raha. Dan a gaya muku siyasa, ku gani dai ana zage-zage. Trump ba kullum kuna ganin shi ba iya zagin Putin, iya cewa zai mishi sanction. 'Yan Afirka ba su gane wannan. Akwai abin da ake yi a cikin talabijin, akwai abin da ake a bayan hoge. A bayan hoge kuna tare da mutumin, amma a cikin talabijin ko in ka fito social media ya kwatanta kamar ba ku tare. Wannan siyasa ce, kwarewa ce kuma wannan a siyasa. Ku riƙa ganewa da wannan. To wannan shine don ka abin da ya faru. Kuma ba kuna tuna ba an ce an sa mishi mandat d'arrêt, CPI ta sa mai mandat d'arrêt shi Putin. Ya aka yi ba a kama Putin ba? Ya aka yi Benjamin Netanyahu yake zawa Amurka ba a kama shi ba? Ai wannan Karim Khan ya sa mishi mandat d'arrêt, ya ce zai kama shi. Waye Karim Khan? Shine shugaba na wannan gashi da suna Cour pénale, gashi da suna na wannan gashi da suna na justice ki wannan CPI kin nan. To wannan kun gani, don a kwatanta muku wannan doka tana bugun masu karamci ne, masu ƙaramin ƙarfi. Shi yasa 'yan AES yanzu suke nan suke neman ƙarfin, mu muke nan muke neman ƙarfin. Doka tana bugun talaka ne. CPI ko wani wane ne duka wannan ana kama presidentin Afirka ne ko in su kaskantattu wanda ake gani ba su da ƙarfi, masu rauni, sai a kai su a ɗarme su a can. Amma ta yi kaɗan ta kama wani president mai ƙarfi, ba ta iya kama shi. Putin ya zo Amurka, dan me ba su kama shi ba? Ba sun ce ana neman shi ba? A iya da mandat d'arrêt fa. A duk inda aka gan shi aka ce a kama shi. Haka Netanyahu aka ce duk inda aka gan shi aka ce a kama shi. Amma ya yi ta zawa nan Amurka, har Congrès Américain ya zo ya ba da speech, ba a kama shi ba. To dan Afirka ka ɗauki darasi a nan. Yanzu bayan hakan ga 'yan Turai yanzu sun shiga suna nan Suna cikin rudani, su Macron da su gashi da suna Starmer, wannan gashi da suna Starmer na Ingila, ga sunan duka suna nan dai. Yanzu sun rasa abin da ke musu daɗi. Paske sun so wannan guerre kin ta yi continue, mais ina déjà yanzu Putin a bisa kan yanda ya ga dama za a tsaye da yaƙin, ya amshe Donbass da wannan Crimea kin nan, babu zancen ya maido su. Kuma in yanzu za a zo a sasanta wannan yaƙi, daman wa ya fara shi? Wannan yaƙi ba yanzu ba aka fara shi. Wannan yaƙi kai ka ɗauka ma tun bayan yaƙin duniya na biyu da ba a yi settling kin shi ba, ba a ƙare shi ba, shi ne yake continuity kin shi ne yake a yanzu. To ka kama tun lokacin da wannan Mur de Berlin da ake cewa wannan katanga ta Berlin ta tsage, da ake cewa ta tsage, ba wani abu ba ne, a lokacin da aka raba su. Ai akwai Berlin East kuma da West, akwai wanda ake cewa Berlin de l'Est et de l'Ouest, wanda ake cewa ta yamma da ta abin ne ta gabas. To wannan shine a lokacin da aka zo Mur de Berlin kin ne hwaɗi, shine les années 90 91 kin nan. Shine a lokacin nan Gorbachev ya zo sun yi signer wani wannan da shi da abin ne Reagan. Don da aka zo aka yi signer, don ka ba za a sami extension ba na su 'yan NATO zuwa East, shine côté kin Rasha. To sai suka tada shi shekaru 3 da suka wannan. To tun daga lokacin nan aka fara wannan yaƙi na Ukraine. Ku gane, tun zamanin Bill Clinton. In kuna so ku gane wannan, akwai wani littafi da ake cema Grand Chessboard, wanda na wanga ne Brzezinski, wani ƙwararren ɗan siyasa ne na Amurka wanda ya zama Secretary of State na America. Wannan duka in kana so ka san wannan yaƙi na Ukraine, ka je ka karanta wannan littafin nashi. To don haka wannan shine siyasar abin da ke faruwa, siyasar duniya. Donc akwai ababe waɗanda za a gwada muku ne, amma akwai ababen da suke faruwa bayan fage, kuma in ka kware kana bibiyar siyasar duniya za ka gane a bayan fagen me ake faɗi. In suka huto ko magana da za su zo su ba da irin wannan press conferences kin da za a yi, journalist su zo su kawo musu wannan micro su kafa musu. To daga sun fara magana, in dai kai kwararre ne kana bin siyasar ta duniya ka gane, to zaka gane wata waina aka toya a baya. To don haka wannan dai zancen Ukraine, déjà an nuna Ukraine bye bye. Amurka sun ka samu raba da su da Rasha. Wannan shine abin da ke faruwa, saboda Rasha ta zo da delegation na waɗanda suke 'yan business ne da 'yan duka masu neman abubuwa ne na ci gaba a nan Amurka. Yanda Amurka ita ma a lokacin nan da Witkoff ya tahi can Rasha, sun gamu da shi da gashi da suna wanga leur ministre des Affaires étrangères là, wanda shi ma lattijo ne, ƙwararre ne a bisa kan diplomasi. Ku bani sunan shi wannan. To ale sunan shi ya dan bace mini. Donc haraka ce ta kasuwanci aka yi na ci gaba, abin da ya shafi harka ta petrol, ta gas da wani duka sun yi wannan, sun tattauna a game da shi. Kuma abin da ya shafi har ma da uranium, saboda yanzu horon shi Niger ta ƙwace mata uranium. Zancen Niger ma sai da aka kashi a table, ku gane, saboda wa ke ba America uranium? America tana dogara ne da uranium kin horon shi. Horon shi tana da uranium ne, ba ta da ƙarya ce na Niger ne take sacewa, kuma da na Canada da Australia da Kazakhstan a gurin su ne Amurka. Amma Amurka tana sayan wajen kaso 30 ne na uranium kinta daga horon shi, sauran kuma kaso 10 can, kaso 5 can, kaso 15 a sauran Canada, Australia, Kazakhstan da sauransu. Amma mafi tsokal kaso gurin horon shi take saya. Horon shi ko tana da uranium ne namu ne Orano kuma fa yanzu. To General d'armée Abdulrahman Tiani ya ƙwace. 'Yan Niger, ku yi alfahari da wannan. To Amurka a lokacin ma da ta sa ma Rasha embargo ta uranium kin, a gurin Rasha take saya. Sai just lokacin da Trump ya zo aka dakata, saboda asiri ya tonu, aka ce ku kun ce kun sa ma Rasha embargo, c'est les Français, 'yan horon shi ne da sauransu, tunda horon shi ita kuma a lokacin nan ta shiga uku da Niger. Sai suka ce kun ce kun sa ma 'yan Rasha embargo, to ya aka yi amma har yanzu kuna cinikin uranium da su? Mu mun sani ai ta garuwa ake huciya da shi. Daga nan aka zo aka wannan, kuma Trump sai huto riƙa ce a zai ma Putin sanction waye, dan a nuna muku yanda harkar duniya take tahiya. Mu 'yan Afirka mu koyi darasu daga wannan abu da ya faru tsakanin Putin da shi da Donald Trump. To wannan shine abin da duniya take tahiya. To don kenan wa'annan shine irin ababe da suke faruwa yanzu a duniya. A game da yanzu Ukraine dai zancenta ya ƙare. Rasha ta gama da Ukraine. Don haka NATO tana nan gak da collapse. NATO ta kusa wargatsewa. Kuma Afirka insha Allah mun kusa samun kanmu. AES a wannan rencontre da aka yi, AES sosai za ta ci nasara a game da ci gaba da harkokinsu na ƙarfafa sojojinsu, saboda yanzu Union European da sauransu wanda suke tada musu hankali, an karya musu wata kafa. Trump ya karya musu kafa.
Trump ai daman tun da ya zo, erreur kin da ya yi, akwai waɗanda suke cabinet kin shi. Aka ce ba a mugun sarki wata ran sai mugun Buhari. Waɗanda suke warmonger ne, masu tsananin son aje yaƙi ne, kamar su Marco Rubio, secrétaire d'État kin shi, wannan wanda na ce muku si c'est un Cubain, donc américain, et donc voilà, Marco Rubio. Kuma akwai su Lindsey Graham, waɗannan duka masu son yaƙi ne. To su ne kuma da les lobbies waɗannan na Juif da sauransu, tunda su Yahuda suna so a ci gaba da yaƙin wannan, kuma da waɗannan kamfani na fabrication na armement, su ne NRA. Waɗannan duka su ne suka tura Trump, kuma su suka yi finance kin campagne kin shi. Kenan il n'a pas le choix. Mais amma yanzu déjà da ya ga échec kin, gashi nan ya gan shi kuru-kuru. Rasha tuni ta ci yaƙin wannan, ta ƙare. Babu wani négociation. Yanzu kawai abin da za a yi négocier ne shine iyaka in akwai wani ɗan territoire wanda bata ida ba mamayewa, ta ida annexer kin shi, to ta bar shi kawai shine. Amma zancen yanzu abin da Putin zai ɗora musu a bisa kan table, to a komo zancen wancan abin da aka yi tun les années na 90 91, lokacin da chute kin mur de Berlin, da wannan katanga ta Berlin ta faɗi, babu extension kin NATO, a mai da ita wannan Ukraine ta koma neutre kenan, ba ruwanta da harkar wani zancen ta shiga harkar wani NATO ko kuma ta yi wani alaka ko waɗannan ƙasashe na NATO su kawo wani base militaire. Kun ga hatsarin base militaire. Amma mu za Afirka an kewaye mu, sai a kai base militaire a Cote d'Ivoire ko a Benin da sauransu, kuma mu muna kallo, kuma waɗannan 'yan ƙasashen za su ba da haɗin kai, wanda c'est une menace a kawo maka wani sojoji a bakin ƙofar ka gak. Dan me aka kawo su? Dan su tsare ka ne aka kawo su? To 'yan Afirka har yanzu ba su gane ba, su Talon ba su gane ba, su Ouattara ba su gane ba. To Allah ka sa mu dace. Mamaya ce. Shine c'est pour vous contrôler, c'est ça la géopolitique. Eh mana, c'est le contrôle des mers, des terres da sauransu da abubuwa. Donc voilà, duka sun kai base militaire dans les régions stratégiques namu, sun je sun aje. Donc voilà. To donc yanzu wannan daman an taɓa yin shi tun les années 1935, kamar irin wannan matsalar tare da Rasha da Amurka, zamanin Eisenhower, wani tsohon president na America, wanda lokacin nan Australia, Rasha tana cikin kamar Rasha ta wannan kintakwa. Donc après sai suka so su yi utiliser kin Australia su kai NATO a nan, tunda ita ma da wani ɓangare ne na Rasha. Sai suka so su kai abin ne gashi da suna base militaire da sauransu a nan. To a lokacin nan Rasha suka ɗauki action da suka yi wannan abin ne. Daga lokacin nan shi kuma Eisenhower ya ce to a maida ita Australia neutral, a maida ta neutral kenan da sauransu. Aka yi settle kin wannan case kin haka nan. To shi ma wannan na Ukraine haka za a yi, kamar lokacin Eisenhower 1935, haka ne za a koma insha Allahu. Wannan abin da zai faru kenan. To wannan shine, saboda waccan matsalar ta gida ta hi damuna, shi yasa kwanakin nan kuka gani wannan fashin baki na siyasa ta duniya na ɗan takaita shi, saboda akwai matsaloli da yawa a gida. Na hi focusing, na hi concentrate bisa kan wannan analysis kin ta matsalar namu na gida, saboda akwai diya waɗanda 'yan gidan nan dole ne sai ana zaburar da su, sai ana waye musu kai, sai kuma hallo ana faɗakar da su, don saboda irin hatsarin da suke nema su jefa kansu. Saboda alhamdulillah mu dai a Niger gaskiya akwai ci gaba. Moi j'ai beaucoup de l'espoir bisa kan wannan tahiya da ake yi. Insha Allahu nan da 'yan shekaru ƙasar mu Niger ta huce reni insha Allahu. To sai dai abin da ya ɗan faru a Mali da aka yi tentative na juyin mulki da sauransu, wannan ba ni da lokacin da zan shige shi. Kawai abin da zan yi, 'yan uwana na Mali su dai su yi a hankali. Akwai matsaloli da yawa a Mali. Mais Niger alhamdulillahi, Burkina ça va. Tunda nasarar nan sun rantse wannan AES kin sai sun ga bayanta, shine abin da suke yi. Mais a Mali akwai matsaloli da dama, suna da crise interne politique da sauransu. Akwai ababe da dama wanda kamar yadda na ce muku ba ni son shiga cikin irin waɗannan abubuwa ne. Yanzu in kare da matsala ta gidana da yawa in janyo hankalin mutane. Wanda suke wani comparison a kullum, wanda suke nema su yaƙi CNSP, a Burkina an yi waye waye, avancé kin da aka yi a Niger, wallahi summa tallahi la fakara Allah, duka waɗannan ƙasashe babu inda aka yi avancé kamar Niger. Kuma Niger a yau ƙasashen Turawa sun yi jin haushin Niger, saboda Niger atout kin da gare mu da yawa ne. Niger baka compare kinta da kamar Burkina. Niger girma gare ta. Abubuwan da Niger ta yi na exploit en 2 ans ba a gama shi da abin da waɗannan sauran ƙasashen 'yan uwanta suka yi. Amma dai alhamdulillahi 'yan uwanmu ne, muna tahiya tare, muna roƙon Allah ya sa mu ƙara haɗa kanmu, mu waɗannan ƙasashe guda uku, sauran su biyo mu, kamar su Chadi da Togon, duka muna so a haɗu. Kuma Allah ya ƙara sawa waɗannan abin ne waɗanda suke nema su kama wannan, Allah ya tarwatsa su.
Maƙiyanmu na ciki da na waje Allah ya tarwatsa su insha Allah. Amma Nijar bi iznillahi ta'ala sai ta kasance budurwa kyakkyawa bi iznillahi ta'ala. Mu ci gaba da sa ƙasar mu addu'a, 'yan ƙasa ku ci gaba da kawo goyon bayan ku a wannan gwamnati. Waɗanda suke nan suke ta hayaniyar su, ku ƙyale su. Wannan tahiya ita kaɗai za ta hudda mu. Yanzu ne muke neman incin kai. Ku gane, da yawa waɗanda wallahi mun ta faɗakar da su suna kira ce wallahi mu da mun ji waɗansu sun ce kaza, sai su ce a haka haka ne, ashe a haka ne. Kar ku shurari kowa. Yanzu ai kun gani in suka kare wannan, wannan suke zawa, sun kare article 12, sun kare waye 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 Ceinture Verte, sun kare wane ne. Yanzu yau ana na lauya, sun zo sun kama ma lauya, gobe ma za su, har sai sun gaji sun bari. Muna nan mu iri irin mu suna nan da yawa, kuma mun yi encadrant su, mun yi forman su, suna za su yi maganin su da yawa. To Allah ka sa mu dace. Nasara tana tare da mu, kuma muna tare da Allah. Mu riƙe Allah, mu ci gaba da alƙunutu. Duk wani maƙiyin Nijar, duk wani maƙiyin Nijar insha Allah sai ya fito a sarari, sai mun gan shi kuma sai mun ga bayan shi insha Allah. Wuta hudda na kogo, duk sai an huddo su, kal ku damu insha Allah. Wallahi ba za su kai labari ba insha Allah rabbi. Duk wanda ya ce Allah zai ci nasara. Allah ka kare ƙasar mu, Allah ka kare General Darme Abdulrahman Tchiani, Allah ka kare waɗannan ƙasashe na AES inda muke ganin fitintunu suna so su bullo, Allah ka yi maganin su, Allah ka rihe su, Allah ka taimake mu, ka taimaki ƙasashen mu. To zan dakata daga nan. Abinda ne daidai game da katar ne daga Allah, abinda ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓan harshe da shaidan. Yau hilin yayi tsawo saboda a bisa kan abin da ya shahi wannan matsala tamu ta gida na ɗauki kusan awa guda shi kaɗai ma kenan, an yi wajen awa guda da rabi. To bai komi, duka alheri ne, Allah ya sa ya amfane mu. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.